Shugaban ƙasa ya baiwa ma'aikatan ƙasar nan tabbacin fara amfani da tsarin mafi ƙarancin albashi. Kamfanin samar da man fetur ta ƙasa ta ce matatar man fetur ta Fatakwal ta fara aikin gwaji. Yin nasiha ta janyo wani matashi ya gamu da ajalinsa. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce akwai yiwuwar rikicin Gaza zai ci gaba da gudana a tsawon shekarar ta 2024. A ɓangaren wasanni kuwa, Manchester United ta fasa tsawaita zaman Rafael a ƙungiyar da wata 12. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Litinin, 1 ga watan Janairun shekarar 2024, wanda ya daidai da 18 ga watan Jumada Thani shekarar 1445. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wasu matakai masu tsauri da gwamnatinsa ke ɗauka a cikin watanni 7 da ya kwashe kan karagar mulkin ƙasar nan, ya ɗauke su ne da kyakkyawar manufa don ci gaban ƙasa. A cikin saƙonsa na sabuwar shekara, Shugaba Tinubu ya baiwa ma'aikatan ƙasar nan tabbacin cewar a cikin wannan shekara ce gwamnati za ta fara amfani da tsarin mafi ƙarancin albashi. Ya ce a wannan shekarar ta 2024 gwamnatinsa za ta baiwa kowa damar da ta kamata don ba da irin tasa gudunmawar samar da ci gaban da ake buƙata. Shugaban ya kuma ce gwamnatin ƙasa za ta baiwa ɓangaren noma muhimmanci domin wadatar da mazauna ƙasar nan da abinci. Gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas ya sanar da sakin fursunoni 31 a faɗin jihar domin su samu damar gudanar da shagulgulan sabuwar shekara kamar kowa. Wannan shawarar, a cewar gwamnan, ta nuna jajircewa wajen tausayawa da baiwa mutanen da suka cancanta dama ta biyu domin samun fansa. A yayin wani shirin watsa shirye-shirye a faɗin jihar domin shiga sabuwar shekara, Gwamna Kefas ya jaddada ƙudurinsa na ba da fifiko kan tsaron rayuka da dukiyoyi, yayin da yake amincewa da matsalar tsaro da ke addabar 'yan ƙasar nan. Gwamnan ya yi alkawarin ƙara zage damtse a cikin watanni masu zuwa don samar da yanayi mai kyau ga duk mazauna yankin. Ya ce maganin matsalolin tsaro da suka shafi rayuwar wasu a ƙasar nan wani nauyi ne da kundin tsarin mulki ya ɗora musu a watanni masu zuwa na shekara. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta cafke wasu mutane biyu da ake zargi da satar gadajen makaranta 19 da katifu huɗu a ƙaramar hukumar Malam Madori da ke jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan DSP Lawan Shisu ya tabbatarwa manema labarai kamun a Dutse a yau Litinin. A cewar sa, an kama waɗanda ake zargin ne a ranar 27 ga watan Disamba, bayan da 'yan sanda suka samu labarin ayyukan waɗanda ake zargin daga makarantar gwamnati mai suna Unity Senior Secondary School, Malam Madori. Ya bayyana sunayen waɗanda ake zargi da Muhammad Nadabo mai shekaru 40 da kuma Awal Muhammad mai shekaru 24. Kakakin ya ƙara da cewa waɗanda ake zargin dukkansu mazauna garin Malam Madori ne da laifin haɗa baki, inda suka kutsa cikin makarantar da misalin ƙarfe 1:30 na safe, inda suka sace gadajen ƙarfe na ɗalibai 19 da katifu guda huɗu. Ya ƙara da cewa an ƙwato kayayyakin da aka sace daga hannun waɗanda ake zargin a lokacin da aka kama su, daga ƙarshe kuma za a gurfanar da su a gaban kotu. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Rahotanni sun bayyana cewa kamfanin samar da man fetur na ƙasa NNPCL ya fara kai ɗanyen man fetur don ayyukan tace mai na gwaji a matatar man fetur ta Fatakwal. Matatar za ta riƙa tace man fetur da dizal da kuma sauran nau'o'in mai don jihohi 12, ciki har da Abia da Rivers da Akwa Ibom da kuma Delta. Kamfanin samar da man fetur na ƙasan ya tabbatar da cewa nan gaba kaɗan za a kammala ayyukan tace mai na gwaji da ake yi a matatar Fatakwal don fara tace ɗanyen man fetur da za a iya sayarwa a kasuwa. A ranar 21 ga watan Disamba ne gwamnatin ƙasar nan ta ba da sanarwar cewa an kammala wasu gyare-gyare a wani sashi da ake kira Area 5 na matatar Fatakwal da ke cikin jihar Rivers. Ta ce ɓangaren farko na matatar ya kammala, kuma za ta fara tace ɗanyen man fetur ganga 60,000 a kullum bayan hutun Kirsimeti. Rahoton na zuwa ne yayin da ƙungiyar ƙwadago ta NLC a ranar Lahadi ta soki lamarin gwamnati saboda abin da ta kira gazawarta wajen cika alƙawura da yawa da ta yi wa 'yan ƙasar nan, ciki har da alƙawarin cewa matatar man fetur ta Fatakwal za ta fara aiki a watan Disamba.
Wani matashi mai suna Muhammadu Sani ya gamu da ajalinsa a jiya Lahadi. Rahotanni sun bayyana cewa a kwanakin baya wanda ake zargi da kisan suna shaye-shaye a ƙofar gidan shi marigayin, sai ya yi musu magana da cewa su daina yi musu shaye-shaye a ƙofar gida, lamarin da ya sanya mai laifin ya ƙullaci marigayin. A jiya bayan marigayi Muhammadu Sani ya ja sallar magariba an idar, sai ya ɗauki robobin ruwa guda biyu da niyyar ɗebo ruwa a famfo. Ashe shi matashin yana laɓe a ƙofar gida da wuƙa a ɓoye a hannunsa. Yana ƙarasowa ɗauke da jarkokin ruwa kawai sai wannan yaro ya caka masa wuƙa. A nan take Allah ya karɓi rayuwarsa. Kafin jama'a su ankara, tuni mai laifin ya gudu. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, an yi gargaɗi kan yiwuwar fuskantar wata gagarumar ambaliyar teku a Japan bayan wata girgizar ƙasa mai ƙarfi a kan mizani 7.6 ta auku a yankin tsakiyar ƙasar. An buƙaci mutanen da ke zaune a yankin gaɓar teku, musamman a lardin Noto, da su koma zuwa yankunan da ke kan tudu. Hukumomi sun yi gargaɗin cewa igiyoyin ruwa za su iya kaiwa har tsawon mil 5 a lardin Noto. Sun kuma bayar da gargaɗin samun ambaliyar teku a maƙwabtan yankunan kamar Niigata da Toyama, inda suka ja kunne cewa igiyoyin ruwan za su iya kaiwa tsayin mil 3. Jami'ai a birnin Suzu sun ce gidaje da dama da kuma turakan wutar lantarki sun karye a can bayan girgizar ƙasar, a cewar tashar yaɗa labarai na ƙasar ta NHK. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana tsammanin rikici a Gaza zai ci gaba da gudana a tsawon shekara ta 2024. A wani saƙon sabuwar shekara, mai magana da yawun rundunar tsaron Isra'ila Daniel Hagari ya ce an daidaita harkar tura dakarun soji don shirin tunkarar faɗa na tsawon lokaci. Ya ce za a janye wasu dakarun, musamman ma sojojin wucin gadi, da ba su damar tattaruwa. Ya ƙara da cewa waɗannan gyare-gyare ana yin su ne don tabbatar da ganin an yi tsare-tsare da shirye-shirye da nufin ci gaba da yaƙi a shekara ta 2024. A cewar ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon Hamas, an kashe mutum 21,978, wanda akasarinsu mata da ƙananan yara ne, tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata, kuma an jikkata mutum 56,697 a Gaza tsawon wannan lokaci. Adadin ya haɗar da na mutum 156 da aka kashe da 246 da aka ji wa raunuka a tsawon sa'a 24 da ta wuce. A ɓangaren wasanni kuwa, Manchester City ta sayi matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar River Plate kuma na tawagar 'yan ƙasa da shekaru 17 ta Argentina, Claudio Echeverri, tsawon shekara 6, amma matashin mai shekaru 17 zai ci gaba da zama a ƙungiyar tasa har zuwa Disamba shekarar 2024. A wani labarin kuma, Manchester United ta fasa tsawaita zaman Rafael a ƙungiyar da watanni 12. Hakan na nufin a yanzu ɗan wasan na Faransa zai iya neman ƙungiyar da zai tafi a wata ƙasa daga 1 ga watan Janairu a matsayin maras wani kwantiragi a kansa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun cewa shugaban ƙasa ya baiwa ma'aikatan ƙasar nan tabbacin fara amfani da tsarin mafi ƙarancin albashi. Kamfanin samar da man fetur na ƙasa ta ce matatar man fetur ta Fatakwal ta fara aikin gwaji. Kazalika kun ji cewa yin nasiha ta janyo wa wani matashi gamuwa da ajalinsa. Labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce akwai yiwuwar rikicin Gaza zai ci gaba da gudana a tsawon shekara ta 2024. A ɓangaren wasanni kuwa, Manchester United ta fasa tsawaita zaman Rafael a ƙungiyar da watanni 12. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku, Gaddafi Yakubu, Aminu Ibrahim shi tashi labaran. Ni Maimunatu Harun Abubakar nake cewa huta lafiya.